Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waye masoyi na gari? Waye wanda ya iya soyayya? Mai soyayya wanda ya iya ta ga budurwa ko ga 'yan mata? Ki buɗe kunnen ki ji, budurwa ko bazawara. Kar a cika ki da kauɗin baki, kar a cika ki da daɗin baki, kar a bi a sangarta ki da daɗin magana, ko a nuna miki abin duniya, ko a ɗauke ki a mota, a kama miki hotel, ko a fita da ke ƙasashen waje, sai a tafi da ke shopping, a tura miki 100,000 a waya na recharge card da data, ki ji alert na 500,000, na 400,000, wasu ma 1 million. Ba shi bane masoyi wallahi. Wai waye masoyi na gari? Wane ne masoyi na gari? Ki buɗe kunnen ki ji. Ina sha gaya muku, duniya fa ta ƙare, ta ƙare. Ki natsar da kanki, ki amfani da ƙwaƙwalwarki da hankalinki da ilimin da Allah ya sa a cikin ƙwaƙwalen mata. Wato mata suna da wasu ilimomi na gaibiya wanda kamar za mu kira su kamar ana musu ilhama ne. Suna da wasu ƙwayaye a cikin ƙwaƙwalensu. Ƙwaƙwalen nan guda 12 kamar kwafsan gyaɗa yake. So wannan kwafsan gyaɗan aka buɗe shi akwai ƙwayoyi a ciki. So wannan ƙwayoyin, kowace ƙwaya tana aiki a cikin jikin mace da tunaninta da hankalinta. Ilimin yana da yawa. In na ce zan zo zan fita daga maudu'i ma ba za ku gane abin da nake faɗa ba. Amma abin da nake so ku gane shine, duk ɗa namijin da yake zuwa wajen mace, kowace ce ita, duk karatun bokonta, ko ta zama farfeso, duk iliminta na addini, ko ta zama doktor, duk wayanta na rayuwa, duk daƙiƙancinta na rashin ilimin boko da zamani, idan ɗa namiji ya zo wajenta ya fara buɗe bakin shi yana kalamai a gare ta, ba zai ɗauki good 30 minute ba sai ta yi mishi ma'aji. Kun gane abin da nake nufi? Ba zai ɗauki minti 30 yana magana a gabanta ba, duk fasahar shi. Wannan ƙwaƙwalen da na yi muku magana, wa'annan hikimomin nasu, sai ta yi mishi ma'aji, za ta san inda ta fara aje shi. Idan ya tafi, washe gari ya dawo, maganar da zai zo da ita nan ma za ta samu wani guri ta aje shi. So uku idan ɗa namiji mutum ɗaya ya zo wajen budurwa ko bazawara ko ma wace ce, ya zo mata da magana, so uku yana zuwa ta riga ta gama aura shi. Sai dai kash, mace za ta fahimci namiji ne a lokacin da ya zo mata da kalamai na soyayya. To a nan gurin ake bugar da ita. Amma wallahi idan yaudarar ta ya zo da wasu abubuwa domin ya samu buƙata a gare ta, ya cimma manufarsa, ta sani. Idan so yake ai lobayya, ma'anar lobayya ya zamanto an ɓata ma juna lokaci da soyayya da waye da waye, ta sani. Idan mutumin kirki ne ya zo da neman aurenta ne, ta sani. Sai dai abin takaici, ba sa amfani da wannan ƙwaƙwalen da na muku magana wanda suke fassara musu zamantakewa na rayuwa, musamman ga abokanan zamanta maza. Ba za su yi amfani da wannan opportunity ɗin nasu na gano wannan so yake mu je mu lalata, wannan so yake mu je mu sheƙe aya, wannan so yake mu lobayya mu soyayya, wannan kuma so yake mu aure. Sun sani, amma ba za su yi amfani da wannan opportunity ɗin ba. Shine abin takaicin. Sai ran da opportunity ɗin ya tsinke, damar ta katse, sai ka ta zo tana hawaye, alhalin ta sani ita ce take amfani da damar ta. Waye iya soyayya? Waye mai soyayya? Duk.
Duk daɗin soyayya shi, duk iya magana shi, in ba zai aure ki ba aikin banza ne, ya ɓata miki lokaci, ya ɓata maka shi lokaci. Duk wani daɗin bakin shi zai zo da shi, da wani iya zancen shi, da kyan shi, da yanayin dirin shi, da suturin shi, da dukiyar shi, da ilimin shi, in ba auren ki zai ba ya zo wajen ki yana ɓata miki lokaci. Wanda ya iya soyayya shine da zai zo da kalamai nagari a gare ki da yabanki da kuma ganin yadda kike, sannan ya sha'awar ki kuma ya zo miki da magana aure. To nemi taimakon Allah, in dai yana da ilimi na addini da na zamani ni dai gwargwaro yana da abin yi, nemi taimakon Allah da dacewa ki aura kayanki. Duniya ta ƙare. Mu muke ganin abin da muke gani, mu muke jin abin da muke ji. Waye ya iya soyayya? Wani namiji ne ya iya soyayya? Ku lura da kyau, wallahi duniyar ta ƙare. Kullum ina faɗa, samu abokin rayuwa wanda za ku zo ku yi bautar Allah, ku samu jannatul firdausi, wanda za ki samu uban 'ya'ya nagari wanda zai tausaya miki, ya tausaya ma 'ya'yanki, ya tausaya ma danginki, ya riƙe ki da mutunci da amana, ya riƙa tausasanki, yana tausaya miki, kuna tausayin juna, a samu a ƙarasa wannan rayuwar, a je a sami jannatul firdausi. Shine fatanmu. Yar uwa, waye ya iya soyayya? Mai aurenki shine ya iya soyayya. Mai surutun banza da ba da dukiya da ba da kuɗi zai ɓata miki rayuwarki. Akwai wani abu a jikinki, duk duniya babu mai darajar, babu wani mahaluki da ya isa ya ɓata ƙimar wannan abin sai ke. Idan kika saki kina budurwa baki taɓa aure ba, kika ba da kanki ga wannan abin da ke gabanki tsakankanin cinyarki, na farko kin yi asara wajen guda biyar. Ki saurare ni, kin yi asara guda biyar, sai dai kuma in kin tuba Allah mai rahama ne, amma ko kin tuba akwai wani ƙari da wani tabo da yake jikinki. Na farko, kin saba ma Ubangijin da ya halicce ki, ya halitta miki wannan ni'ima domin mijinki kaɗai. Kin saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya umarta cewa mata kar ma su cuɗu da kar ma a kusantu domin kar a aikata ɓanna. Na uku, kin ci mutuncin iyayenki, kin zubar da ƙiman iyayenki da suka kawo ki a tsarkakakke, kina ya ba baiwa ba, kika je kika ba wani ƙato ya amfani da ki. Na huɗu, kin ci amanar shi jikin naki, saboda jikinmu amana ne a gare mu, kuma Allah zai tambaye mu. Kin ci amanar jikinki, kin ci amanar jikinki. Na biyar, kin zubar da mutuncinki ga 'ya'yanki da jikokinki. Komin daren daɗewa, a duk lokacin da kika fito kika yi shiga ta kima ta mutunci, ko ke matar kin zama matar shugaban ƙasa ne, ko kin zama matar gwamna ne, ko kin zama matar sarki ne, ko kin zama matar aramma ne, ko kin zama matar wani shahararren ɗan kasuwa ne, idan kika fito duk lokacin da wannan fasikin wanda ya fasikanci da ke ya ganki, baki da kima, baki da daraja. Kuma sai ya tuna wannan abu, kuma ke ma kika gani sai kin tuna wannan abu. Me amfanin shi? Yan uwana mata, ku ji tsoron Allah, ku gane duniyan nan ta ƙare, babu abin da ke cikinta yanzu sai wahala. In ana faɗa da kuna ganin ba haka ba ne, gashi yanzu kuna gani ra'ayin aini. Daga sati 2 da suka wuce, daga wata 2 da suka wuce zuwa yanzu, mutum dubu nawa ne suka mutu a duniya sanadiyar wannan corona? To me kuma naki? Waye miji na gari? Waye miji na gari? Waye ya iya soyayya? Abin duniya kar ku ɗaɗa ku da ƙasa. Ina gaya muku, in dai mutum ya zo neman auren ku da mutuncin shi da iriya daidai a sana'ar shi wadda zai iya riƙe ki, ki nemi taimakon Allah ki aure shi. Ku masu kuɗi iyaye, ku aurar da 'ya'yanku wajen masu mutunci, masu addini, wanda suka san mutunci suka san addini. Ku je ku ba 'ya'yanku ga 'ya'yan masu kuɗi wanda sun riga sun gama. Kuna gani gan abin da ke faruwa. To me yasa, me amfanin kuɗinka? Kana da yarinya budurwa don ta ga wani tana so talaka, me yasa ba za ka yi amfani da kuɗinka ba ka aurar da shi, ka ba shi jari ya kasuwanci, ga kai zumunci, ga sirikinka kai zumunci. Allah ya datar da mu.
Allah ya sa mu ji. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina mana fatan alkhairi.